Akwai kotu wanda yake sama da kotunan shari'a. Wannan shine kotun nazarin zuciya. Wannan yana sama da dukkan kotuna. Wannan magana Mahatma Gandhi ne ya faɗe ta, a bisa haka aka shirya wannan fim ɗin. Jikina da Jini.
Me ya faru? Tsoro kike ji? Menene yasa kike jin tsoro kina nan? Eh? Menene?
Ba kowa ana, me yasa?
Gida suka koma. Kwarai sun koma gida ne. Ke ma kina so ki koma gida ne?
Eh, eh, eh.
Da waye za ki koma gidan?
Umma.
Mamarki ba za ta zo ba, kuma ta ma ce ba za su mai da ke gida ba. A kan me suka kawo ki nan?
Gaya min me yasa suka kawo ki nan?
Cewa suka yi bana da lafiya. Kuma lafiya ta kalau.
Wace lafiyar kike da ita? In ba haka ba mai garin launi yake yi a hannunki? Eh? Duk me wannan?
Ba ni ba ce. Su. Gashi ma na da ciwo.
A ina ne kike da zama? Ba za ki iya tunawa ba ko?
Na sani.
Kin san me?
Zan gaya maka gobe.
Me yasa kuma sai gobe? Faɗi man.
Yana da nisa.
Eh?
Gun da nisa.
Yana da nisa? Shikenan shikenan, ku shirya kayan lantarki. Haba kai ko Dilip, ina kake so ka kai na haka? Hotel ya kamata mu je, in ya so sai mu zauna mu tattauna akan zaman da aka yi na kamfani.
Kada ka damu, na riga na yi wannan tsare-tsaren. Mu shiga, an fara wasa.
Me ake a Nasik din wani wasa kuma iye?
Na riga na sani, ka kalli manya-manyan wasanni a Mumbai. Ka buɗe ido sosai, amma fa in ka ga rawar nan za ka susuce.
Kai rabu da ni.
बिन साजन झूला झूलूं, मैं वादा कैसे भूलूं।
Da kyau da kyau. Wannan rawa ta rayu. Wannan rawa haka kai, wannan wace yarinya ce haka? Wannan rawa haka?
Kace?
Kai, abin ba magana, wannan yarinya ba abin da zan ce. Yawa, kaga mu yi wani abu. Mu same ta mu yi mata barka.
Kaga mu je zaman nan mana.
Wani zama kuma? Ka san wato yin barka ga sabon mawaƙi yana bashi karsashi. Kaga zo mu je, zo mu je, zo mu je da Allah.
Amir, gaskiya mun gode da ka samu zuwa duk da ayyuka sun ma yawa. Ka zo mana wasan gidauniyar makaranta.
Yawa, Gaskiya.
Gaskiya muna godiya sosai.
Godiya ya tawa ce da kuka bani dama cikin sabgar ku. Kowace rana muna aiki ne ga kawunan mu. Kenan idan dama ta samu gare mu ta yin wasan gidauniya, abin yana da ban daɗi. Ga jin nutsuwa. Kuma wannan girman ku ne.
Yawa, ashe kuna nan. Gaskiya mun gode sosai, Amir. Saboda hallararka wasa yayi kyau sosai. In ba haka ba da ni da ke.
Me kike faɗa haka bayan ke ce hasken wasan? Kin iya rawa sosai. Fasiha irin ki kamata yi ta shiga masana'antar fim.
Gaskiya.
Idan kina sha'awa zan iya magana wa wasu.
Fim. Gaskiya a'a. Kawai dai bana ganin ina da basirar wasan ne. Kawai ina iya bakin ƙoƙarina ne. Na yi yadda malamata ta koya min. Idan kuma na samu dama, nakan shiga wasannin gidauniyar taimako irin wannan. Kawai dai ina farin ciki ma da haka. Ai haka take.
Ko a hakan ma gaskiya ta iya. To ni zan tafi ko?
To shikenan. Ke baki iya magana ba ne? To me kike so na ce dan Allah? Ni dai kawai tambaya ta? Rawar ta yi kyau ko?
Ai labai, barka dai. Muna yi maka barka, Amir. Na gode. Ga abokina nan, Mr. Shekar Gupta.
Barka dai.
Shine mai Gupta and Sons. Gaskiya muna so mu gaya maka aikin ka yayi kyau.
Na gode.
Ai ne babban masoyin ka ne, Amir. Allah kuwa. So 22 na kallon fim ɗinka na Dil.
Haba dai.
Yaushe fim ɗinka na Andaz Apna Apna zai fito?
Nan ba da daɗewa ba zai
To da Allah ayi ya fito da wuri ko dan mu matsu.
A to ba komai, zan tafi. Sai an jima ko? Sai an jima.
Yawa, to ba shikenan ba.
Duk wannan saboda ke yake faruwa. Ni kuma? Kwarai. Kawai sai dai ki ta surutu. Ni din nake surutu? Eh mana. Ke dai, ke dai, ke ce ba ni ba, ke ce. Shikenan, na bar miki.
Debika.
Kin ga Birju ne.
Debika, komai ya tsaya ba? Dangane da Ba fa da ke ba.
Me ya tsaya din?
Yau ai da ita nake magana ko ba haka ba?
Min da wannan tambayan ne? Kai baka ganewa ne?
To amma fa
Zo mu wannan maganar me yake yi ne?
In zo kenan.
Wayo, na mace na lalace, ya zan yi wayo. Wayo. Wayo.
Mu je yata. Ba gun tsayuwan yara bane, mu je. Mu je man. Damini, mu je. Taho mu je.
Haka 'yan matan nan suke. Shi yasa ya kamata a masa aure kafin su girma.
Yanzu wannan kashe kan nata da ta yi me ya amfanar? Martaba ta ce za ta karu? Allah sarki babanta. Jiya jiyan nan muka haɗu da shi. Yana tambaya ta, me abin yi? Ya rasa ta yadda zai yi haɗa kuɗin sadaki. Har ma nake cewa duk talaucin uba ba zai aure da ‘yarsa. Ba zai taɓa yadda ba. Yana ji yana gani ya aure da ‘yarsa ga shashashan namiji.
Ko me za ka ce? Ka tuna kana da 'yan mata biyu a gida kan lokaci ya tafi.
Ji sai ka ce ban san da haka ba. Kamar rabba ya hannu kawai na yi. Wato ke ce kika damu, ni ban damu ba.
To ka tambayi kowa mana.
Kenan sai dai na sa hanci na ga kafafuwan mutane, abin da na iya kenan. Ba sadaki, ba dangi, da duba da ake yi. Shin duba su da amfani ne? Dubiya ta yan uwa ba ta da amfani? Kullum aikin ki sai dai ki ta magana, ki ta magana, ki ta magana kawai.
Dama na sha gaya maka ka nema mun guba kawai. In ya so sai in mutu, nan ne kawai uwa ce.
Kan me zaki mutu? Ne ya kamata na mutu. Ba na da amfani ko? Na ne da yaya mata har biyu. Amma na kasa auren da su. Zan kwanta a daga jirgin ƙasa shikenan zancen ya kare. Ki rage gidan da kuɗin fansho na. Daga nan shikenan sai ki aure da 'ya'yan naki.
Ni dai a daren nan zan bi Burju. Ki bi Burju? Zuwa ina? Mumbai. Ɗan uwan shi yana da babban masana'anta a can. Idan muka je can. Kin hauka ne yaya? Wancan ɗan giyan na Birju zai ruɗe ki? Me yake yi da rayuwarsa? Banda ƙarya, kallon fina-finai da caca. Amma kuma za ta iya yiwuwa aure ya sa shi ya canja. Ina so ne in bawa rayuwa dama. Ba dai dama ba, sai dai hukunci. Zai iya zama hukunci. Amma ta yin hakan zai sa nauyin baba ya ragu.
Ƙanwata, ina so in rayu. Shin ba za ki taimake ni ba? Amma yaya? Dan Allah ƙanwa. Yaya, ki rubuta wasiƙa. Eh.
Jiya da daddaren da ta gaya miki, me yasa baki gaya min ba?
Saboda yaya ba ta yi wani laifi ba.
Ta zubar da mutunci na idan al'umma.
Wace al'umma kake magana akai, baba? Wace ɗaya? Shin wai al'umman nan ko so ɗaya ta taɓa taimakon mu? Eh to, an taɓa samun ɗaya. Lakshmi Naraya ɗinka ya zo wai shi zai auri yaya. Mutumin da yake da 'ya'ya biyu, wadda kowace daga cikinsu ta yi sa'a da yaya. Mutum tsohon banza mara kunya, mara kamun kai. Ga kuma Ram Mohan. A gaban tarin al'umma aka sa mishi rana da yaya. Daga baya ya watsar da ita. Saboda me? Wai akan sadaki. Ko baki wani ya sa? Ba irin roƙon da baka yi ba. Umma ma har dafa kafafunsa ta yi, amma ba wanda ya ce komi. Al'umma ta kai tsayuwa kawai ta yi ta yi shiru tana kallo. Wai al'umma, ka cika damuwa da wasu ƙananan mutane wanda ba za su amfane mu da komai ba, da ba su kuma damu da mu ba. Kawai wannan shine an faɗa sarƙaƙiyar sadaki, al'umma, 'yan uwa, duban sa'a, daga ƙarshe kuma ba auren.
Ko ta aure ko ka ta yi, wannan matsala ta ce. Ni ne shugaban gidan nan, na fahimci komi.
Eh ƙwarai ka fahimci komi. Baka fahimci halin da yarinya takan shiga ba. San baka fahimta ba. Shanti ma abin da babanta bai fahimta ba kenan. Shi yasa jiya da daddare Shanti. Baba, ka gode Allah. Yaya bata aikata irin wannan abu ba.
Koma me yar uwarki ta yi? Mutuncin mu shi ta zubar. Saboda haka daga yau ita matacciya ce a gidan nan.
Yaya ta je ne ta rayu, baba. Tana so ne ta rayu. Kuma za ta rayu.
Gidan surfe na Gupta, masana'antun Gupta da kuma Gupta and Sons. Waɗannan sunaye ne sanannu a duk faɗin ƙasar nan. Kyakkyawan labari ne a gare mu duka. Cewar babban ɗan Kedarnath Gupta, wato Shekar Gupta, yana shirin gina sabuwar masana'anta a Nasik.
Na gode.
Ga wata ƙaramar kyautar gare mai yallaɓai.
Na gode, madalla.
Da kyau, yallaɓai, za mu so kaɗan yi wasu bayanai.
To me ma zan ce? Na tabbatar da cewa kamar da yadda aka saba zan samu goyon bayan ku akan wannan al'amari. Kuma dama tun asali gidanmu suna da alaƙa da wannan gari. Yanzu kuma ina jin cewa za a ƙulla ƙwaƙwaran zumunci. Zumunci mai zurfi.
Hello, Shekar.
Na mama, ina jinki.
Ina kake ne jiya da daddare?
Kada ki tambayi inda nake jiya da daddare da kuma abin da ya same ni, mama.
Me Shekar, fatan dai lafiya.
Lafiya ta kalau mama, kuma ba lafiya ta kalau ba.
Kaga, Mr. Bajaj ma yana gidan nan. Ga yarsa ma ku yi magana.
Kai, gaskiya ni ba zan iya magana da ita ba, mama. Ke dai kawai ke addu'a mu haɗu da ita tukunna, mu yi magana, kana mu ƙara yin magana, sannan mu ta ci gaba da magana. Me faru? Layin yanke waye?
Yankewa yayi. Ban san me yasa ba, sai wani sambatu yake ta yi.
Yau ta dama ai haka abin yake, mutum lokacin aurensa yayi bai aure ba dole ya ta sambatu. Ko ba haka ba, Gupta?
Yau kai kan ai horarre ne.
Kallo wannan yaron. Shekar ya girme shi, amma kaga da yake ya riga ya aure yana cikin farin ciki abinsa.
Kai dai kawu.
Ni dai shawara ta ɗaya, ka samu ka yi wa Shekar aure da wuri-wuri. Wannan yadda wata ji da sauran. Ko ba haka ba, kawu?
Wato ɗanka Shekar da Lucy yadda ka san dan juna aka halice su. Idan suka samu suka yi aure, abin zai zama yadda ka san haɗin kamfani.
Ah, me faru? Ah, me yasa ya ta haka? Ki ƙone ko?
Baba, shayi yayi dan zuba.
Sha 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 banza, kisa ta ƙone da shayi mai zafi. Dala dan samun gangara, dala gangara.
Yi maza, kawo gangara.
Amfani wannan kawai ka kore ta. Kallon mai kika zai kina yi. Sannan ya ta, ki samu da Allah ko wani dan mai ki shafa, kin ji da Allah. Jaka, kallon mai kika zai kina yi. Dan Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri da Allah. Gaskiyar magana ita ce, a ce abu ya samu Lucy ba na iya jura, domin ta kasance ba ta da uwa. Yanzu burina ɗaya shine ta shigo wannan gida naku a matsayin sarka kuma.
Yawa dan uwa. Da Allah, Damini a ta nan gurin take? Damini ai ga ta can. Ina kina? Can.
Me yasa ba kya tura shi makaranta? Kullum a ce yana zaune a nan? Eh, baya zuwa mana, yaya na iya. To me yasa? Ba ka son zuwa ko ba ka son zuwa makaranta? Madam gashi. A hakan ne zaka zama ma'aikacin? Ba ka son zuwa makaranta eh?
Ah, kilo zan baka na alewa. Taɓa ka ji, taɓa ka ji, Da man shanu aka yi shi.
Ba ku ba.
Zan baka kilo na guldisuwa ma. Ai yalla bai, ina gaya maka domin kawai alewar mai rawa mutane daga nesa suke zuwa.
Ina da
Sannan kuma suna gama sha su wuce asibiti ba? Satin da ya gabata yara nawa alewa ka ta kai asibiti?
Ke da ne, me kike faɗi haka?
Irin wannan ne.
Fitinan ya ce wannan yarinyar. Sai na kai karan kyau babanki dama.
Yara har shida.
Ba sa min kasuwanci zaki yi?
Eh, in kuma baka bar sayar da gurɓatattun alewa ba, sai na kafa sanarwa a waje. Ku kula da gurɓatattun alewa mai walal. Gaskiya nake faɗa. Kudaje kawai ke shanta. Zo in gwada maka shagon da yafi.
Yawa na ce ba.
Ke Damini, wata rana zaki gani wannan gaskiyar taki sai ta zama miki matsala.
Faɗan gaskiya laifi ne?
Eh.
Me?
A'a.
Kowa baya son ta ko? Ko ba haka ba?
Kwarai.
Akwai matsala a ko ina. Ka gane? Kuma kowa sai kaga yana yin shiru.
Haka ne.
Riƙe wannan. Malamin majami'ar da ke kallon gidanmu, kwakwan baiko da ake kawowa, kawai sai ya dinga siyarwa. Sai ya sayarwa masu shagon da aka siyo a wajen kwakwar da aka kawo. Ita yake ƙara siyarwa, ƙara siyowa, ya ƙara siyarwa.
Sadaukar kuma a sane.
Amma ba mai magana, kowa shiru. Kawai sai dai abu ya ta tafiya haka. Idan kuma nace zan yi magana sai yata ta fara man faɗa. Devika, Cewa take na fiye magana.
Devika?
Wai ina da surutu?
A ina fake da magana sosai.
Shine ai. Mutane anan sun cika magana kuma duk surutun ba ta inda ya dace ba. Shi sa duk irin wannan suke faruwa.
Kai, me ke faruwa? Da waye wannan kuke magana? Waye shi?
Ah, baba, yawwa.
Barka dai.
Shi alewa.
Mr. Fede?
A'a, sunana Shekar ne. Shekar.
Shekar Fede ko?
A Shekar Gupta. Sunana Shekar Gupta ne.
Ashe? To, me kawo ka?
Ni Gupta ne na masana'antun Gupta, masarrafar amfanin gona da kuma sauran kamfaninnika na Gupta.
Wato kenan an kitan na Gupta ne?
Kwarai kuwa, ni ne babban ɗansa.
Oho, shakka babu.
Na zo wani aikin kamfanin ne a nan. Kuma a yawa na ga wasan ki a ranar nan. Kwarai gaskiya kuma kin yarwa sosai, sosai kin yarwa. Kuma yana so na aure yarka.
Eh?
Kwarai. Ma kana so baba sai zo ya maka magana.
Sai shi, ai ni kaina.
Amma me yasa kake so ka yi aure?
Me?
A ina nufin me yasa kake son ka aure ni? Naga baka san ni ba kuma yanzu ne muka haɗu. Ya aka yi haka?
Malama Damini. Wasu lokutan sai ki ga an ɗauki tsawon lokaci ba a ƙulla wata jituwa ba, kuma ki ga ba a saba ba. Wani lokacin kuma sai ki ga haɗuwa ɗaya ce za ta sa ka ji kamar ka daɗe da sanin mutum. Ko?
Haka ne.
Ke baki ji haka ba?
Yanzu 'yar gidan mai raba wasiƙun ne za ta zama surukan mu?
Amma dai ki kanta koda sau ɗaya ne mana mama.
Rufe bakinka. Gashi ma har dangi sun fara surutu. Karamin yayi aure amma har yanzu babban shi bai yi ba.
Kwarai. Hasali mutane ba su san ba cewa shi kan shi kanin baradin kansa ya aure ba. Tilas ce ta sa. Su biyan gasa nan dai sun daɗe tun a makaranta suna ganin junansu. A halin da ake ciki, da ba mu yadda mun karɓi Difa ba, da shi kenan rayuwarta ta lalace kenan.
Amma ai ita Difa 'yar gidan Agarwal ce, ai ba 'yar ƙaramin mutum ba ce.
Mama, tabbas Damini daga gidan marasa shi take. Amma fa irin tunaninta da yanayin tsarinta tana da ɗabi'u masu kyau mama. Kwarai da gaske kuwa mama.
Wato daga haɗuwa ɗaya har kan fahimci komai da komai.
Eh mama, domin zuciyata ta amince Damini ita ce wacce ta dace mama. Mama, dan Allah.
Damini? Wani irin suna ne wannan?
Kamar ya?
Kai, he. Kaga, ka auna ta da wancan yar wajen Mr. Bajaj mana. Lucy.
Kawu da Allah ka bar wannan maganar mana.
Ni ina ganin ya kamata mu ga yarinyar nan tukunna.
Na gode baba, na gode.
To amma ga mu wani abu tukunna.
Me yake nan?
Me haka na musamman a tattare da ita wannan yarinya?
Kai, amma dai wallahi baba. Tunda dai za ku ganta, ai za ku gani baba.
Ki sauri yan nan, tun ɗazu suke ta jira. Minti ɗaya mama. Kai, gaskiya an samo masu kyau.
Eh, shi sa mama ma ta ce kada a zuba shayi mai zafi da yawa a ciki. In ba haka ba za su fashe, kuma kuɗin su rufi 52 ne.
Da gaske?
Kaga wannan Damini da hannunta ta yi shi.
Oh, da gaske?
Sosai. Ai tun tana karama take sha'awar ire-iren waɗannan abubuwa. Ai ta kware sosai a ɗinki da saƙa da kuma gyaran kaya. Ga shi a fannin waƙa da rawa shi ma ta shahara.
A wannan kan mun shaida. Ai wato anan ne ma ya a'a. Wato ai so nake na ce ban ga Devika ba, 'yar uwar Damini. Tana ina ne?
Eh,
Ka kawu. Kawu kuma.
Ta je gidan kawunta ne, haka aka yi.
Ah, na gane.
Kin ga duk wanda ya tambaye ki akan yayaki, ki ce ta je gidan kawunku. Kada ki yi magana da yawa don kin fiye magana.
Mamar Damini, ki turo Damini din.
To, maza mu je ko?
Ga Damini nan.
Kai Damini, amma wannan abin yayi matuƙar.
Sannan ku da zuwa.
Ba gaisuwa zaki ba, ki risina, ki nema albarkarsa. Sirki ya fo.
A karki damu, karki damu.
A ga.
A kai a'a.
Me yasa?
A to shikenan.
Ga shayi nan.
Ga wannan ko?
Ga shayi.
A ka sha wannan, kada ka damu, sha kawai.
Na'am.
A wannan mahaifiyar Damini kenan. Sannu dai.
Sannu dai. Sannu.
Yawa, sannu mama.
Sannu. Na ce ba? Kafin ku tsayar da magana, ina da abin da nake so in faɗa.
To faɗi.
Wato, yayata Devika.
Ta je gidan kawunta ne.
A'a. Ta je Mumbai ne. Tare da Birju. Birju dai makwabcinmu ne. Sun shirya idan suka je can za su yi aure. Yi a hankali, kowanne rufi 52 ne. Na makwabta ne aka aro.
Gaskiya kin kyauta sosai da kika faɗa mana. A dai wannan zamani na binne gaskiya. Babu, wannan shine dalili na. Kuma hakan san ba zai canza mana ra'ayinmu ba. Ko baba?
To ni mai zance, illa a kira malamin majami'a a sanya rana kawai, abin da zan ce kenan.
Barka da haka yallaɓai. Na taya ka murna Shekar. Na gode, na gode fa. Ba za mu albarka ba.
Na yi murna, na yi murna, na yi murna.
Mama, na taya ku murna fa, na taya ku
Sannu mama.
Na gode sosai yallaɓai. Ya sauri kawo baki.
Baki kuma?
A ina nufin alewa, kowa ya sa a baki ji daɗi.
Alewa yake so ya ci ashe.
A warware tara, tara a hannaye na.
A cikin mata, kamata ya a ce kana waje tare da baki. Maza ka tashi ka tafi.
To ai ko ina naje sai na gana matuƙar buƙata na ne. To yanzu ta ina zan taimaka?
Ta nan gurin, wannan abun wuya na Sita kenan. Abun wuya ne na gadon gidanmu. Daga yau kuma ya zamo naki. Tunda ke ce matar babban ɗan gidan nan.
Sirika kuɗinsa 900,000 ne fa, 900,000. Kyautar arziki daga gidan masu arziki kenan.
Kai Sumitara, wannan kyauta ai ta yi girma sosai. Kuma a ce ita ƙaramar sirika ba a bata komai ba? To ita ƙaramar sirika me za ta yi da wannan abun wuyan? Yarinyar da ta zo da akwatunan gwal har biyu? Amma ita wannan talakar. Gaskiya mun yi sa'a da Shekar ya kasance yana son ta.
Ai Shekar ɗin mutum yana ƙarami, Shekar mai alheri ne. Shin kin tana Sumitra ya ga yar mage tana cikin yanayin wahala akan hanya har ya ɗauko ta ya kawo ta a cikin gida?
Me yasa kake son maimaita tsofaffin labarai da mu?
Ni dai kawai abin da nake so na gwada a nan shine Shekar ɗinmu dai bai canza ba tun yana yaro. Ɗabi'arsa ta yaranta har yanzu yana tare da ita.
Sannu madam. Kakana ya ce ɗigo a fuska yana goge kambun baka.
Ya sunanki?
Urni.
Tata, komai da kika samu a yau ya samu ne a bisa sa'arki. In ba haka ba me nake da shi wanda ni zan bayar? Ina da. Ga wannan. Gashi. Ki ajiye a gurinki. Ko yaushe ki kasance cikin tunawa da abin bauta. Kin ji?
Madam, me kike yi ne? Sabuwar amarya bai kamata ta dinga yin aiki da yawa ba.
Jiya da kike magana kamar wata tsohuwa. Ke fa da kike yin duk wani aiki a cikin gidan nan. Ga ki ai yarinya.
Ai ba komai, wa gidanmu nake wa aiki. Bari in taya ki.
A'a, sake sake sake. Miyar alayyaho nake masa.
Kin san babban abin alfahari ne ga mace ta ciyar da mijinta da kanta.
Ashe?
A Damini.
Na'am kawu.
Ke min aikin jamfuri a doguwar rigata.
Ta kawu. Damini. Na'am mama. Da akwai sari akan gado na, ki miƙa wa masu wanki. To, zan kai yalan. Shiru, zan yi ado wa riga, zan kai sari wurin wanki.
Damini.
Na'am mama.
Za mu je majami'a wani biki da Mr. Gupta, an gayyaci duka gida.
To shikenan, zan gama aikin sai mu to tare da Rifa. A'a, mu za mu tafi da Rifa. Ke ki zauna ki taya Urmi aiki. Saboda wasu za su zo cin abincin dare. To, maza maza, kin san akwai aiki da yawa. Mu gama aiki mu je mu kalli talabijin ko? Ha, ba ƙaramin ciwo ne fa. Bashi ba komai. Ke, me ya same ki?
Ni ma ban sani ba. Idan na ga kin cuta ne, sai ni ji ba daɗi.
Ayya.
Damini, kina ina ne?
Na?
Ba kowa a gida, ke kina ina ne? Ina saman bene.
A'a. To, Urmi, ko za ki ƙara samun? Bari in je in dawo, kin ji?
Ke da kika ce babban abin alfahari ne ga mace ta ciyar da mijinta da kanta?
To shikenan, zan ma yi girki na da kaina.
In kin dawo yanzu ba?
Ke ta idan yarinya mara kunya.
San bai dace ka raba wannan haɗakar ba. Zan yi asarar dubbannin miliyoyi. Mun fi riga mun tsaye da magana.
Kamar dai da ni da kai muka tsaye da magana kan cewa shekar ba zai auri kowa ba face yata.
Ya za ka alakanta magana kasuwanci da ta aure?
Ga ɗan kasuwa komai a alakance ke, ina fatan ka gane haka, Gupta.
Kaga, duk abin da ya faru ya riga ya.
Ai bai riga ya faru ba, yanzu ne zai faru. Kai ka san cewa na ga ɗaukakar ka, Gupta. Yanzu kuma a wannan birni lokaci yayi da zan ga faduwar ka, Gupta.
Asarar miliyan 150?
Ai ruwa. Wannan asara ta ɓangaren Baroda ce fa kadai. Idan kika hada da 200 daga Kolkata, ya zamo 350 kenan. Miliyan 650 ne ya hana shi zamowa biliyan 1.
Amma ya aka yi shekar bai gaya mun komai ba?
To akan me ma zai gaya miki? Ai ba dan kowa hakan ta faru ba sai dan Damini. Yanzu ai gashi saboda hakan ne yanzu Bajaji ya dawo abokin gaba. Barka dai. Shigo shigo. Maraba lale maraba maraba, sannunku da zuwa.
Yau ɗin nan suka zo. Sannu.
Kwarai, gashi mun kawo muku namijin kayan marmari. Ya kasance ya girma ne a filin bayan gidan mu ai. Damini ta iya girka shi da kyau ya daɗi. Kwarai. To gashi ko? To madalla. To gashi. Namijin kayan marmari kenan daidai da miliyan 350. Shine kadai abin da za mu ci kenan.
Damu, a shirya musu shayi da abin karyawa su samu su karya. Ni ba na jin daɗin jikina.
Dan ta sannu. Yawa, me ya kawo ku ne? Ah, dama mun yanke shawara za mu dawo nan ne. Kamar ya? Eh, akwai wani gida da na gani ne, yana da nisa kuma gashi ƙarami, amma dai zai ishe mu mu biyu mu. Haba, ai ba buƙatar ku yi nisa. Ga wannan gidan nan, gida ne babba. Sai a saba muku ɗaki ɗaya ku zaman ku koya kace. Ina mu ai ko roma ba ma san sha a gidan da 'yar mu take aure. Hakan yana sawa mu ji nauyi.
Haba da nauyi. Gaskiya wannan magana san ba haka take ba. Ba kwa ganin kawu ne? Shekara 20 kenan ya makale a nan gurin, kamar dutsen dala, ko motsawa baya yi.
Kai fa baki. Rike wannan, riƙe wannan namijin kayan marmarin. Yalla bai, ga hankicin ka nan. Maza maza ka je ka haɗa musu kayan tabawa. Yawa yawa. Tata, yaya ne kam?
Ina lafiya baba. Baba, kalli nan gurin yadda yake da kyau. Yadda ake ganin gaɓar teku daga nan. Ga wata iska mai daɗi da daddare. Ga kuma jajayen fure a gurin da yawa. Ni ban taɓa ganin ire-irensu ba a Nasik. Sannan a can kuma.
Tata, waya ya kike ne?
Dukanku, kuna so ku tashi ko? Hmm? Kuna so ku je ku tadda ‘yan uwanku a can sama ko? Kun ga, zan yi sauri in buɗe ƙofa.
Ku tsere ba tare da wani ƙara ba, kun ji? Maza maza, ku yi sauri ku fita, ku fita! Kai, ku yi sauri ku fita mana, ku tsere, ku tsere!
Me ke faruwa ne a nan?
A'a, ba wani abu bane, ba komai.
Kamar ya ba wani komi? Kina sake tsuntsaye, kina cewa ba komi?
Eh, ina
Kina me? Kin sani cewa waɗannan tsuntsaye na musamman ne, masu waƙa ne.
Me?
Kwarai, waɗannan tsuntsaye suna waƙa.
Tsuntsayen da suke keji ba sa waƙa. Kuka suke yi.
Ya kike ji a nan, Damini?
Ni? Tsoro nake ɗan ji. Ji nake kamar ban cancanci zaman nan ba, kamar ba 'yar gida ba. Ban san me ka so a tare da ni ba da ya sa ka aure ni ba tare da sani na ba. Kullum ina cikin tunani. Ta wasu hanyoyi ne zan sa ka kullum cikin farin ciki.
Ke kuwa, ai ba sai kin yi wani abu ba. Kin a yadda kike, kin yi, ba sai kin ƙara da komi ba. Ji nake kamar duk wani buri naki na mai da cika shi buri na. Murmushinki, farin cikinki ya zamo shine komi a gare ni. Ina so na kasance in yi ta kallon ki, in yi ta kallon ki, in yi ta kallon ki.
Mama?
Jaira, ni kika razana ko? Za ki gane kuranki ai. A yawa, daga yau kada ki ƙara taɓa kejin nan. Kada ki ƙara taɓawa. Amma kafin nan ki sake su.
Yawa!
गवाह है चांद तारे गवाह है, गवाह है चांद तारे गवाह है, तेरे मेरे मिलन के, अपने दीवानेपन के नजारे गवाह है।
चांद तारे गवाह है, गवाह चांद तारे गवाह है, तेरे मेरे मिलन के, अपने दीवानेपन के नजारे
गवाह है चांद तारे गवाह है। तुमको रखूंगा दिल में बसा के, मेरी धड़कन तुम हो। देखूंगा तुमको शाम सहर में, मेरा दर्पण तुम हो। तुमको रखूंगा दिल में बसा के, मेरी धड़कन तुम हो। देखूंगा तुमको शाम सहर में, मेरा दर्पण तुम हो। जी ना सकूंगा मैं होके जुदा,
Kar ki damu, kaɗan za a sa miki. Kin gani ɗan kaɗan haka, kaɗan, yawwa. Da ta nan, barka da bikin launuka.
To sauran nima.
To ke ma fa kaɗan zaki samun, ɗan kaɗan haka.
Kaɗan za a samu kaɗan.
Eh, ɗan dugo kaɗan haka zaki.
Haka ko?
A ke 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 ke.
Ya, na shafa mishi da.
Zo nan sai na miki duka.
Ku bari, ku bari mana.
Haba ke
Ƙyale, ba na so, ba na so.
Bikin launuka ne ba.
A me yake faruwa ne? Ku ƙyale ta mana tunda ta ce ba ta so. Ku tafi daga nan. Akwai aiki da yawa fa ƙasa, ki sauri ki zo.
So mu dai yanzu zan sako da alewa ne dama.
Yau Damini.
Na'am.
Kina ji can suna ta neman alewa.
To dama wai.
Yanzu ba ni wannan. Ki je ki zo da alewar. To, yawa ina zuwa.
Urmi? Urmi? Wayo madam! Urmi! Madam!
Marasa kirkin dabbobi, ku ƙyale ta! Ku ƙyale ta! Wanda haka kuke yi? Ku ƙyale ta! Ba za ku kai ta ko ina ba, ku sake ta!
Kai ku sauri, ku sauri.
Urmi! Urmi! Rakesh! Shakar! Shakar!
Ki sako mana! Ki zo mu cashe, mu cashe.
Shakar, ka saurare ni mana! Shakar, Ramesh da abokanansa sun kama Urmi sun kai ta sama da ƙarfin tsiya. Kai sauri mu je, komai zai iya faruwa.
Rakesh! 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 Kai Rakesh!
Kun kira baba ne.
Ke ki shiru lala. Rakesh! Rakesh! Kin ga za su Damini? Damini! Kai kawo makullin motar nan.
Ya me ki lafiya?
Kai, mu je.
A me ke faruwa ne?
Sauri sauri. Mara kunya, mara mutunci, a sarare kawai. Yanzu kai baka ci kunya ba? Ba imani haka kuka yi fyaɗe wa 'yar mutane.
Me faru Shekar?
Yau sai na kashe ka a gidan nan. Wani ko sai in kashe ɗan banza a gidan nan. A ce yarinyar da ta girma a gidan nan dan ita yar aiki ce ba ta da kima kenan. A sarare mara mutunci bai sarare kawai.
Shekar, Shekar.
Ka zama abin kunya.
Shekar! Ka je ka kula da Damini. Ni zan ji da komi. Ka je da Allah, je ka. Je ka. Ni ban san zunubin da na aikata bar samu da irin ka. Rufan baki.
Baba, ka gafarta ni baba.
Kaga ka je wurin surukanka na wasu kwanaki. Ko da magana ta taso ka gwada lokacin da abin ya faru kawai kana can. Ka tafi da ce. Na ce ka tafi.
Je ka, je ka.
A hankali, maza maza.
Urmi.
Kwantar da hankalin kin ji? Ya jikin naki?
Tana ina ne?
Oh, tana lafiya. Ta je gida ne.
Ya za ce tana lafiya? Ya kamata mu je mu duba ta. Mai yiwa tana buƙatar mu ko buƙatar ganin likita. Idan ta gan mu ai.
Kin ga Damuni ba za mu iya zuwa ba.
Me yasa?
Saboda can Damuni zai dawo batun 'yan sanda ne.
Kenan ba a ma sanar da 'yan sanda ba abin da ya faru?
'Yan sanda kuma Rakesh ne fa.
Yaya?
Yallaɓai, mai gida ne yake magana da kai.
To na ji.
'Yan sanda ne suka zo.
Ka ce ina zuwa.
To.
Damini, kin ga 'yan sanda sun zo, kuma za su iya tambaye ki akan abin da ya faru. Kawai kin gane? Ki ce ba abin da kika gani. Daga baya zan miki bayani, kin gane, amma dai a yanzu kan ki ci musu ba kika komi ba. Ki dai ce musu kawai kina cikin ɗaki wani abu ya riƙe ki ma baki fito ba, baki san komi ba. Kar ki manta.
Na riga na gaya maka cewar wannan yarinyar Urmi rabanta da zuwa gurin aiki tun satin da ya gabata. Kama ta aka yi tana sata, shi yasa muka kore ta. Saboda haka mai ruwan mu kuma da abin da ta aikata a waje ko kuma wani abin da ya same ta.
To amma kuma ya Urmi ta bada sunan ɗanka a cikin bayanan da ta bawa 'yan sanda.
To sai me in ta faɗi sunan shi? Dama ballagaza ce. Mai yiwuwa wani ɗan tashan ta je ta bi suka.
Sumitra, kin ga ki shiru.
Kaga mai gida, ga waya kira Delhi, yanzu a canza mishi gurin aiki.
Waye ne kake wa barazana? An yi wa yarinyar da bata ji ba bata gani ba fyaɗe a nan gidan, sannan kuma
Wani zancen banzan ne kake faɗi? Wannan gidan mutunci ne yallaɓai. Ka iya kalamanka.
Urmi ta faɗi komai a cikin bayananta. Kuma ta bayyana cewa Damini ta ga duk wani abin da ya faru. Ina so na ga Damini domin na ji daga bakinta.
Damini ba ta jin daɗi. Tun safiya bata fito daga cikin ɗakinta ba. Ka zo. Zuwa gobe in ya so ka tambaye ta abin da kake so ka ji.
Ba gobe ba, yanzu.
Na ce ba za ka iya ganin ta ba yau.
Mr. Shekar, kaga.
Sumitra, ki je ki sako da Damini.
Kin ga 'yan nan. Mu ma kanmu ba mu ji daɗin abin da ya faru ba. Amma idan aka bar maganan nan ta yi nisa, rayuwar Rakesh za ta lalace. Kuma kin ga yana da mata har da ɗama. Ki kula wajen bawa 'yan sanda ansa, kin gane? Mutuncin gidan nan yanzu yara ta yi a wuyanki.
Gaya min Damini. Kin ga abin da ya faru da Urmi. Komi kuma a gaban idonki aka yi. A cikin bayanin da ta bayar ga 'yan sanda ta cikin yunkurin taimakon ta mako. Sun yi mata fyaɗe sannan suka jefar da ita a cikin kwata. Sannan kuma a halin yanzu tana kwance a asibiti rai hannun Allah. Damini, ki gaya mana su waye su? Idan kika faɗi gaskiya shine za a biyo Urmi kadinta. Ki taimake ta.
Na san cewa mijina ya riga ya gaya maka. Bana da lafiya. Ina cikin ɗakina, ban san komai ba. Ban san abin da kake magana a kai ba. San ban sani ba.
Ƙarya, ƙarya kike faɗa. Damini, ki ji tsoron Allah ki faɗi gaskiya. Ki yi wa Urmi adalci, ki faɗi gaskiya.
Sai da safe labai.
Wannan ƙaryar taki Urmi za ta cutar ba kowa ba.
A'a, ni ba na so na ji komai. Ka faɗa min maganar ƙarya. Ka ce min Urmi tana nan lafiya.
To ya zan ki kuwa Damini? Ki gaya min yaya ne zan yi? A yadda abin yake, ki baki da lafiya kuma sannan.
Urmi fa. Ka tuna da Urmi. Tana can, mu kuma maimakon mu yunƙura wajen taimaka mata, kowa kawai sai ƙarya yake yi. Kuma ni ma ka sa ni na yi ƙarya.
Eh, na sa ki yi ƙaryan, na sa. Saboda gaske ki ɗaya za ta lalata komi ne. Kin ga Damini, wannan al'amari dole ne mu san yadda za mu yi mu danne shi.
Me?
Kwarai. Domin Rakesh, kin sani ƙarina ne. Wannan abu ne na 'yan uwantaka. Taya muna je muna gani za mu miƙa shi ga 'yan sanda?
Wannan ɗan sandan wa zai yi me? Ba akan wannan ya kamata mu yi tunani ba. Domin a gabanmu ne. Urmi aka. Ya isa, gaskiya ya kamata mu taimake ta.
Ke me yasa ba kya ganewa ne Damini? Wannan ba lokacin tunani da zuci ba ne. Ki duba a zahirance. Kinga, idan wani al'amari ya tashi, Rakesh da abokanansa duka za a hukunta su ne. Kuma baya ga haka mutuncin gidaje huɗu ne zai zube warwasa a ƙasa.
Yarinyar da duka tsawon rayuwarta tana muku bauta. A ce yau tana asibiti. Sannan Ku kuna magana akan gida da mutuncin gida?
Dan Allah Damini, dan Allah, ki fahimta mana.
Kaga, ba wanda za a cutar ta kowace hanya. Faɗan gaskiya bai taɓa cutar da kowa ba a wannan rayuwa, kuma baya cutarwa. Mu je mu ganta mana. Sai mu tafi ma da mama. Haka zai sa ta samu ƙwarin gwiwa. Ganin mu duka zai faranta wa Urmi. Me yasa ba za mu je ba? Ya ba za mu iya zuwa ba? Ni ina so in ga Urmi. Ka kai ni. Za ka kai ni? Ni dai ina so in ga Urmi. Dole na san tana can tana jiran mu. Na san tana sa idon gani na.
Shakka babu an yi mata fyaɗe a lokacin da ya dace. Wannan dama ce gare ni da zan zubar da mutuncin gidan Gupta gaba ɗaya. Gasar zubar da mutunci. Yanzu aka so mata.
A tunanina bayan ya saurari matsalar mu zai yi mana wani abu a kai, to amma gashi hakan bai samu ba, ko kula mu bai ba. Wasansa kawai yake yi, yana ta dandan gyam. Mijin yaya, barin bayar da wata shawara a gani na mu je Jawanpur kawai. Ai mun kokarta da har muka tsira da manyan filaye guda biyu. Hakan ya yi mana amfani da aka shiga matsala.
Rufan baki da mu, Mr. Chadda.
Komi ai ya kammala. Komi. Kwanan wata sauraron ƙara da kuma yanke hukunci. Duk an wuce wurin, Mr. Gupta. Duniya ta riga ta san cewa duk lokacin da inda har kes ya zo gaban lauya Chadda, ku kaddara cewa an gama magana. Sa ranar sauraron ƙara wannan daga baya ake yin sa. Maganar yanke hukunci wannan an riga an gama. Ma'ana na cikin ɗin.
To amma fa wannan al'amarin ƙoƙari yake ci.
Domin fa sanda za su iya zuwa kowane lokaci daga yanzu.
Abin da yaran ku suka aikata ai ba wani babban kuskure ba ne. A lokacin ƙuruciya dama irin wannan yana faruwa. Kowa yakan yi irin wannan. Shashancin da suka yi shine da suka san cewa za su aikata wannan al'amari. Da da fara sun fara tuntuɓa ta tukunna. Ko da yake nan gaba kada su manta.
Mr. Chadda, a halin yanzu menene abin yi?
Mr. Gupta, a halin yanzu na gano duk wani lungu-lungu da sako-sako na wannan al'amari. Kuma na fahimci cewa babban ɗanka wanda ya kasance sunansa Shekar da surukarka sun tabbata raunanan sasoshi biyu, musamman surukarka. Ya sunanta ma? Damini. Tana da raunin zuciya. Cikin sauƙi 'yan sanda za su sunsuno su kuma gano rauninta. Daga nan kuma za su fara bibiyar ta tamkar yadda kare yake bin ƙashi dama. Shawarar da zan baka shine kai gaggawa fita da ita daga cikin garin nan.
Wace irin magana kake haka? Domin Damini sirkata ce, kuma ɗana Shekar yana matuƙar santa.
Mr. Gupta, soyayya, abota, ƙawa zuci, alaƙa, abubuwa ne masu matuƙar arha ga kuma rauni. Su kan lalata nasara a cikin gasa. Muddin za ka lamunce su, to lallai fa ta ƙare ma. Kuma ni, Indarjit Chadda, ba na lamuntar faɗuwa. Zan iya lalata komi da komi, amma ba na lamuntar faɗuwa.
Urmi! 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 Urmi!
Ni da ki haƙuri Damini san. Damini? Me ya faru? Ki kwantar da hankalinki, Damini. Ba za ki iya fahimtar halin da nake shiga ba idan na ganki a cikin wannan yanayin. Kin ga Damini, na san kina da gaskiya a bisa matsayarki akan wannan magana. Amma ina so ki kalli abin daga ɓangare na. Ta yaya ne zan juya wa gidanmu baya? Ya zan yi, Damini?
Yaya zan yi, Shekar? Ya zan yi? Na sani. Gaba ɗaya gida ana jin haushina. Ba na son na cutar da kowa, ko mutum ɗaya. Amma Shekar, an aikata zunubi a cikin gidan nan. Ni kuma na kasa mantawa da shi. Ka koya min, Shekar, ya mutum zai kashe kuma ya birne nazari na tunaninsa. Ka min bayani, Shekar, saboda yana sukata daga ta ciki. Kashe ni yake abin, Shekar, kashe ni yake. Ka taimake ni, ka taimake ni, Shekar.
Bude baki kai mu magana mana. Suwaye suka yi wannan aiki? Suwaye?
Maza yi bayani, suwaye suka karɓi makullin mota?
Yalla bai, ba san suwaye, ba san suwaye, yalla bai.
Da yake su ma'aikatan kirki ne, ai gashi ba su furta komai ba. Domin ba dan haka ba, da yanzu muna gidan yari muna ta surfa hatsi ba dare ba rana.
Kullum fa 'yan sanda cikin bibiyar ba suke.
Eh.
Magana masu ki saurara balantana su karɓi cin hanci. Sam na kasa fahimta. Sumitra, kafin 'yan sanda su ritsa Damini har ta wani furuci, ki tura ta wani guri mai nisa.
Wannan mai taurin kan? Waƙar abu ɗaya take ta yi kawai. Tana so ta haɗu da Urmi, tana so ta haɗu da Urmi. Shekar ne fa kawai ya taka mata birki. Yau ko kwana 4 kenan. Ga ita banzar yarinyar ta maki mutuwa a asibitin. Ita kuma wannan damunin ta hana mu rayuwa.
Kai ke.
Zai fi dacewa idan muka yi awon gaba da ita.
Dan Allah ki saurare ni mana. Kana ji. Dole mu san dabarar da zamu yi mu gamsar da Damini kan cewa Urmi lafiya take, kuma ta bi kakanta sun je ƙauye. Ke kuma ki san duk wata dabara da zaki ki tura Damini da Shekar zuwa Delhi.
Damini, yana da matuƙar muhimmanci mu ji gaskiya daga bakin Taram. Saboda haka a wannan harka, kar ka sa tilas, almanance zaka bi ta.
Amma
kuma yayin hakan ka kasance mai juriya da haƙuri, ina fatan ka gane. Yadda Damini nake so ka samu. Domin wannan kes ne mai matuƙar muhimmanci.
To yallaɓai.
Jirgin ma har ya zo. Damini, jira na anan, barin je miƙa jikunkunan mu.
Barka da warhaka, Damini. Inspector Kadam. So da yawa na yi ƙoƙarin mu haɗu da ke, amma san mutanen ki sun ki. To shine na yanke shawarar.
Kaga, idan gidanmu ba sa so ka haɗu da ni, bai kamata ka dinga min magana haka ba.
Ba lallai Urmi ta kasance a raye ba zuwa lokacin da zaki dawo. Da wuya ta kai. A halin yanzu tana asibiti, ga wannan ki gani. Urmi tana cikin mawuyacin hali saboda magudanar jininta da ta tsinke, sai zub da jini take yi. Ko tashi daga kan gado ba ta iya yi. Ki take jira domin halin da take ciki da kamar alamun ba za ta amfani ba. Za ta iya kasawa. Ki duba.
Wani aikin maza ne wannan?
Kai Mr. Gupta! Ni kada kako sai na ga bayan wannan alfaharin naka. Na ce ni kada kako.
Dan kai dan sanda ne, me za ka iya min?
Kai ma kana ganin dan kuna da kuɗi sai kai abin da kake so?
Kuma sai na shiga da kai kara, sai na kai ga kotu.
Wannan alfaharin kuɗin naka sai na kace kace da shi.
Dan labace min ka je kai wani barazanar ka.
Ba dai ka da kiran sanda ba?
Rufan baki.
Na gaya maka sai ka da wannan abu da kai.
Haka Hakuri. Dan kawai na ganin shi dan sanda ne sai dinga abin da ya ga dama wa mutane. Ya bi mu gida, wannan bai ishe shi ba, shine yanzu har da biyo mu tashar jirgin sama. Laifin me muka yi haka zai dinga bibiya? Kullum kin daga hankalinki kin matsa, sai kin je asibiti, sai kin je asibiti. Ta yaya zuwan naki zai taimaka? Banzan inspector. Ko me ma ya kyankyasa miki? Kin bi kin rikice, wasu kin je wani asibiti. Ba za mu je asibitin ba, ba za mu je ba nace. Kuma Mr. Chadda ya ce kada wani daga gidan nan ya je asibitin. Ba mu san maganar da 'yan sanda za su tayar ba. Sannan gashi ke kuma na lura hankalinki ba a kwance yake ba, kina gidan nan. Shine ne tunanin bari in ɗauke ki mu tafiya tare. Kuma sai gashi aikin kamfani ya taso zan je Delhi. Shine na yanke shawarar dan hada hutu da aiki. Ta ya kuma na jikin shiru.
Kin ga Damini, tafiya ta zuwa Delhi tana da muhimmanci. Na riga na rasa jirgin yamma, na rasa wannan, na rasa na ƙarshe. Saboda haka haɗa kayanki mu tafi.
Ni ba zan je ba.
To ki je asibitin, je shiga Urmi ɗin, ita ce komi gare ki, ni kuma banza ne ba? Wannan gidan namu da mutuncin mu duk ba komi ba ne a gurin ki ko? Ki ga 'yan sandan komi. Ki lalata komi ki ji daɗi abinki. Aikin banza. In ya so hakan ya baki nutsuwa. Ki sa a rataye kanin nawa.
Ba na buƙatar wannan. Ni, ko da su ɗaya ne, mu haɗu da Urmi, so ɗaya kawai. Idan cikin nata da sauƙi, tana samun cikakkiyar kulawa, hankalinmu sai ya kwanta.
To wai ke me kike so ne? Ko kin ɗauka cewa mu maƙiyan Urmi ne? Ko kuma mu dabbobi ne ko duwatsu? Abin da kawai ake yi shine muke yi. Jiya baba yake cewa a bata kuɗi kawai 100,000 zuwa 200,000. A danne maganar nan a wuce gurin shikenan. Domin hakan ne zai sa mutuncin gidan nan ba zai zuba ba.
Me? Akan yarinyar kuke sa farashi? Shin har kuɗi zai dawo da Urmi abin da ta rasa ne? Lalle waɗanda suke tunani irin haka za su iya kashe mutum domin kare sunansu ko ma waye. Zai iya yiwuwa ni ma kaina. Madam! Madam! Urmi? Madam! Madam! Urmi! Madam, me yasa tun kwanaki da yawa baki zo ba? Me yasa baki zo ba, madam? Babu wanda ya zo wurina, madam. Babu wanda ya zo. Ban san cewa kina wannan. An ce min lafiya kalau kike, wai kin warke. A'a, madam. Ni ban samu lafiya ba, domin ina cikin matsanancin ciwo. Zan yi magana wa likita. Zan sa a shirya miki magani da duk wasu abin da kike buƙata. Kin ga idan kika samu lafiya, sai ki dawo gida abinki. Ina, ba zan dawo gida ba. Ƙauye zan tafi wurin kakana. Kakanki? Shin kakanki bai zo ba? A'a. Ke kaɗai ce a nan? Eh. Ban sani ba ko an gaya masa ko ba gaya masa ba. Zan sanar da shi. Kakanki zai zo. Ki kwantar da hankalinki, komai zai yi daidai. Ba zan taɓa warkewa ba. Ina. Urmi, ki daina faɗan haka. Kin ji? Kin ga madam. Zuban jini na baya tsayuwa.
Gaskiya kin taimaka wa 'yan sanda sosai yanke shawara za ki zo ki ba da bayananki.
To amma me duka kuke wa Urmi? Daga titi kun kai ta asibiti. Shikenan aikin ku ya ƙare? Ba ta samun cikakken kulawa kuma ba wanda yake tare da ita. Kakanta ma babu wanda ya sanar masa.
Mun tura constable zuwa ƙauyensu. Malama Damini, da fatan daga baya ba za ki sauya fuska ba.
Me?
Abin da nake nufi, kin ga yanzu mijinki baya nan. Baya gari. Kada bayan ya dawo ya zo ya tursasa ki sannan kuma.
A'a, tun farko da na gaya muku gaskiya. Wancan ranan ban san me yasa na. Daga yanzu ba zan sake ƙarya ba. So nake Urmi ta samu lafiya. Tana mawuyacin hali, Mr. Kadam. Ya kamata a kai ta wani asibiti mai kyau domin ta samu.
Komi zai daidai, Malama Damini. Kina ƙarƙashin kulawar mu. Ke dai ki tuna da zahirin abin da kika gani. Sannan ki bayar da bayananki, shikenan.
Kaga, bisa bayani na, Shin mijina da sarakanai na ba za su shiga matsala ba? Domin ba laifinsu ba ne.
Kinga, kada ki ɗaga hankalinki. Ai ina nan. Kawai ki bayar da bayanin ki, ba wani jin tsoro. Mu je. Inspector Kadam ke magana.
Hello Kadam.
Hello yallaɓai. Yallaɓai, ka kira a daidai. Damini tana gabatar da bayaninta.
Abu yayi kyau. Yanzu kaga kes mu zai ƙarfi.
Gaskiya kam. Yanzu haka ma tana can tana rubutawa. Ai na samu nasarar shawo kanta yanda ya kamata, yallaɓai. A kuma yallaɓai, Mr. Gupta shi ma ya kira waya. Mun yi magana akan wata 300,000. Ina murna, yallaɓai. Gashi kuma yanzu muna da rubutattun bayanai. Za mu samu ƙarin kuɗaɗe.
A da kyau, to ina ɗan zuwa. Mr. Bajaj, mun samu nasarar sa Damini bayani ai. Gupta zai bayar da 300,000 akan a manta da maganar.
Duk wani adadi da Gupta zai bayar akan amanta da wannan maganar. Ni kuma zan ƙara muku 100,000 akai saboda ku tayar da maganar. Ina fatan ka gane.
Mai kyau ma, bari mu ga nawa ne zai kwantar da wannan kes ɗin ko kuma ya tayar da shi. Hello Kadam, wannan kes ɗin fa yana ƙoƙarin zama zazzafan al'amari, saboda haka ka kula, ka gane?
Yallaɓai, dama ina tuni ne akan ƙarin girma da za a mun.
Ka ɗauki batun ƙara maka girma tamkar zanen dutse. Na gode.
Maza, tashi. Tashi.
Amma yallaɓai, mene yallaɓai, me
Maza. Mu je kai bayani. Taho mu je, ba kai dan gida mai kuɗi ba.
Yallaɓai da Allah.
Kai la mu je.
Da zaran mijina ya dawo sai ka rasa aikinka.
Bari ma yanzu yanzu na zan kira Dali.
Ka kira duk inda kake ganin zaka kirawo. Kotu ce ta bada izinin kama su bisa bayanan Damini. Duk abin da za ku yi, ku yi.
Yayi kina ji Damini ce.
Damini! Maza ki sauko!
Kina ina?
Shi ne kika je kika faɗa ko? Yanzu kin ji daɗi? Tun ranar da shekar ya sa ido a kanki, komi ya lalace. Fita daga gidan nan! Daman na sani, na yi abin da na ga ya dace ne. Ba dan ina so in zubarwa da gidan nan mutunci ba. Wannan shi ne. Idan na ɓata muku ba da sani na ba, ku gafarce ni. Ko ina na zauna, zan yi addu'ar alheri ga wannan gidan.
Ita mace wato tamkar takalmin namiji take. Kwarai. Wato shine ita kuma wannan mace daga fitowa daga ɗakin dafa abinci za ta yi karan bata da mazaje? Sam ko da wasa ba zan bari Damini ta zamo misali ga sauran mataye ba. Gidan mahaukata zan aikata. Ita yarinyar mai ɗinki. Wace ita? Kina da dangantaka da ita ne?
Ita ma mace ce irina. Wannan bata isa dangantaka ba.
Ke ni fa ba zan yi musu da ke ba. Wannan kamalar sarakananki ce ta sa yake so ya dawo da ke. Kuma gidan mace na gaskiya shine gidan mijinta ba gidan mahaifinta ba.
Wa ya tsara wannan al'adar, baba? Cewar gidan mace na gaskiya shine gidan mijinta, ba gidan babanta ba. Gidan da ta girma a ciki, kawai a ƙwace mata shi. Sabuwar alaƙa kashe tsohuwa take yi. Shi kenan mace kenan. Ba ta da wata dama kenan a wannan gidan? Ta zamo tamkar bare a gidan mahaifinta.
Ba haka muke nufi ba,
Mama, me yasa mace take zama bare? Me yasa ake kiranta dukiyar wani? Idan wani dalili ya sa ta bar gidan sarakananta, waye zai tsaya mata? Ina za ta shiga? Kashe kanta za ta yi? Shi wannan ba tsarin sa al'ada, mama.
‘Yata,
Kenan gadon ɗaukan amarya shine yakan zame makarar ƙona ta?
Ya isa haka 'yata, ya isa. Ki mun shiru. Ki fahimci abin da nake faɗa 'yata. Ba wai akan wasu 'yan tsirarin kwanaki ba ne, akan tsawon rayuwarki ne gaba ɗaya. Waɗannan tsofaffin wani lokaci ne ya rage musu. Kada ki taurin kunne 'yar nan.
Ki daina jin tsoro, a gidan talabijin za a haska ki, kowa zai san me ya same ki. Naresh, zuƙo fuskar ta.
To shikenan, barin gani.
Wai me yake faruwa ne a nan?
Fuskar nata.
Ke ki matsa, ki matsa, me haka ne matsa?
Malama,
Kinga, kinga, kina ji? Lokacin da suka yi gangami suka miki wannan fyaɗe, yaya kika ji?
Ke, wannan wace irin lusarar tambaya ce?
Wace me yake damun ki ne? Da Allah ki matsa daga nan.
Malama, Na raka shi nake so.
Kina so ki bata mana aiki. Da Allah malama ki matsa daga
To kuma matsa da ita mana, ba za mu iya samu batun da ta tara hasken.
Wai me haka ne kuke yi? Ke yar uwarta ce?
Ni Damini ce.
Damini? Damini ce?
Damini Gupta?
Kai, Damini Gupta ce.
Damini Gupta ce.
Damini ce.
Naran, juyo da kamera kanta. Barka dai. Suna na Rita daga tashar network. Da fatan kina kallon shirinmu na musamman. Yau ga mu ga Damini Gupta. Surukar ke da na Gupta.
Wannan tsohon kuma daga ina ya zo? Ku kawo da shi da Allah.
Shi ne kakan yarinyar ne.
Yawa to zauna, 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 ka ji ko?
Haka
yayi haka?
A'a bai ba, ku daga shi, ku daga shi, daga shi. Yawa ku nemi wuta daga baya. Me za ki iya cewa akan wannan fyaɗe da aka yi?
Wai wannan wani irin abu ne?
Malama Damini, ta yana kika samu ƙarfin yaƙi da cin zarafin mata da ake?
Ta buɗi wannan daga baya. Naran, ka ɗauka daga kan kaka kai kan Damini. Yawwa Damini, ki fito da ɓacin rai da kuma damuwa a fuskarki.
Malama Damini, bakin sari ɗinki bai ɗan zauna da kyau ba. Ko za ki nemo wani sari ɗinki sa?
Ka bar shi
Ku ɗan ɗago ta, ku ɗago ta.
To shi ke tashi tashi.
Kuma sa daga nan wajen. Yanzu ku ba kwa jin kunya? Abu ya sami yarinya kuna so ku mai da shi kamar wani shiri? Wannan ba al'amari bane wanda ya cancanci wasa. Har da wani magana akan bakin sari ɗina.
Wato
Me kuke so ku sani eh? Me kuke son gani? Ku gani. Me yasa hancinan ku suka koka? Kullum burin ku na aiki ku rubuta kuma ku buga gaskiya. Amma ba kwa iya ganin ta. Kafin ku ganta sai ku riƙe hankici. Ku tafi. Ku tafi daga nan.
Kin ga fa mu.
Na ce ku tafi. Ku tafi. Ko kuma na muku ihu.
Ya ba a gaya min cewar Damini ba ta gidan nan ba? Duk lokacin da na kira daga Delhi. To shin yaya za mu yi? Gani ne muna fuskantar matsaloli da yawa a cikin Baba, kasuwanci ba shine kaɗai rayuwa ba. Tabbas Damini tana da rauni amma mutumiyar kirki ce. Ni na dawo ne na gyara al'amura.
Ya kake magana kamar kana ganin laifinmu? Kamar mu ka kore ta.
Har fa faɗuwa muka yi gaban kafafuwanta fa muka yi mata kuka. Muka yi ta roƙanta akan cewa kada ta tafi.
Ina, wannan ƙarya ne. Damini san ba za ta yi haka ba.
Da kyau yaro, a cikin 'yan kwanaki ta rena ma hankali. Akan ta gashi ka damu. Amma ba akan kaninka ba da 'yan sanda suka zo har gida suka kama shi suka tafi da shi.
Ah mama. Rakesh ga mama, ita ma fa Damini. Mama. Baba. Baba kai ma har
Kaga, ka gaji sosai. Je ka huta.
Mun wahala sosai tun muna 'yan yara. Mama da baba sun yi ta damuwa akan aurenmu. Me ba mu gani ba. Yanzu kuma da ya zama na kin samu komi.
Duk wa'annan batutuwa ban manta da ko ɗaya ba. Kuma na fahimci komi yau an waye gari. An lalata rayuwar da bata ji ba bata gani ba. Kowa kuma ya yi shiru. Kuma wai ni ma so suke sai na yi shiru a kai. Ba zan iya yin shiru ba yaya. Ba zan taimaka wa wannan zunubi ba. San ba zan zama ɗaya daga cikin masu aikata shi ba.
Ba komai, ba komi ƙanwata.
Lallai duk yadda aka yi yau rana ta bullo daga yamma. Yau wai gashi Damini ce a dan wannan gidan namu. Mr. Shekar ɗin bai zo ba ne?
A'a.
To fa. Yau to aikin san shi babban mutum ne. Mutumin da yake kasuwanci na dubbannin miliyoyi. Amma ku da su ɗaya ne mana ki jawo shi. Domin ina so ne na gwada mishi wani shiri na da nake yi. Birju fasihi ɗan kwaikwayo kuma duk shi ɗaya.
Mina Kumari, dan kawo mu ruwa. Kullum sai dai ta mita domin ta kasa fahimtar baiwata. Kai, ai gunkin abar bauta, ai ita muke shiryawa wasanni kuma kyauta ma muke yi.
Gashi. Ka kawo maganin munna ɗin?
Magungunan munna?
Eh, na baka kuɗin ai.
Eh kuwa maganin munna ba? Eh, wato abin da ya faru, mun haɗu da abokanai na akan hanya? Shi ne muka yi cacar rami, suka yi nasara, ni ma na yi, muka yi daga ƙarshe dai suka yi nasara. Daga ƙarshe dai suka karɓe komi, shine yanzu dai kuma ga nan anan.
Kullum sai dai ka ta magana. Har yau ko kwandala ba ka samu. Na yi wahala na samo kuɗi. Ka ɓatar mana da shi a caca.
Ke kullum maganar ki kuɗi kuɗi kuɗi. Kawai kin lalata min jin daɗi na ma. Kullum ki ta min wani karatun iska. Nan kuma gidana ne, ba makarantar ki ba. Saboda haka ki daina min magana kamar wata malama ta. Domin ana ganin girma ta a waje. Sam ta ki ta fahimci baiwata. Ke ɗin nan tsinuwa ce ga rayuwata, tsinuwa ga rayuwata. Ba don haka ba da na samu ɗaukaka. A yawa malama Damini, ya kamata ki taimaka ki haɗa da mijinki. Domin akwai wani shiri da za a nan ɗan yankin mu sati mai zuwa. A taimaka a ɗan gayyato mana shi. Take na matasa.
Damini, so wata albarka ce da wasu masu sa'a kaɗai ke samunta. Ke kin samu, kada ki watsar da ita. Shekar na matuƙar sanki. Shi ne kika yadda kika bar shi? Shin akwai abin da ya fi so girma ne? Kai ne? Yaya, ashe kai ne? Shigo mana.
Barka ne.
Yau sannu. Yaushe ka dawo daga Delhi ɗin?
Shekaran jiya.
Oho. Bari in je kasuwa in dawo. Ka zauna mana.
A ba komi.
In turo maka da abin sha mai sanyi?
A'a, na gode.
Dan Allah ka zauna. In haɗa maka shayi?
San baki kyauta ba Damini. Kawai ki tashi ki bar gida haka. Ga kuma shunan 'yan sanda da kika yi ga gida. Duk waɗannan.
Ni fa ban faɗi komi don na ɓata kowa ba. Gaskiya kawai na faɗi.
Gaskiya ta ki ta ci ganiyarta. 'Yan sanda, 'yan jarida da sauran masu mara miki baya. San ba da gaskiya suka damu ba, balle rayuwar Urmi. Kawai amfani suke da ke domin samun wata biyan buƙatar su. Kuma shirin ma da suke yi shine su tatse mu makudan kuɗaɗe. Wannan siyasa ce ta masu kuɗi Damini, ke kuma baki fahimci hakan ba. Damini, ke a wannan hali da ake ciki ba komai bace face karan farauta. Kowa kuma yana buga wannan wasa ne domin karuwarsa.
Na kasa fahimtar wannan wasan. Ni dai adalci kawai nake nema wa Urmi.
Wani adalci kike magana kuma daga waye? Ba abin da zai faru Damini, ba wani abin da zai faru. Kin ga Damini, har yanzu bata ɓaci ba. Ki manta da komi, ki dawo gida tare da ni domin ni zan yi bayani wa mama da baba, kada ki damu da duk wani abin da za su faɗa. Domin ke kin yi nesa da ni, ba na jin daɗin haka.
Ni ma kaina ba na farin ciki kasancewa nesa da kai. Amma
Amma me? Wancan haukar da ya hallau? Nauyin zuciya gaskiya? Kai. Damini, abin jimamin anan shine wasu abubuwan daban. Kin riga kin ɗora su a saman soyayya ta. Amma rayuwata? Ina? Lallai fa idan Urmi ta je kotu, to lallai fa sai an rufe mu. Akan me kuwa? Urmin da ko tafiya ma ba ta iya yi, shi kuma mutumin da aka tura shi daga kotu zuwa asibiti ya karɓi bayanai. Tun yaushe baba ya riga ya saye shi. Ita kuma Damini, lauya Cadda sai ya sheƙe ta a kotu.
Babana shi ma haka yace, kada mu damu. Wannan gaskiya ta Damini tamkar iska take, babu nauyi. Mai kuɗi shi ke da zance, kuma mai kuɗi sai yadda yake so haka za a yi.
Wannan haka yake.
Tunda muna da kuɗi, ko za mu sake wani abu ne?
A zai sake fyaɗe kenan. Wannan ba komai bane illa shiri domin a zubar da mutuncin gidan Gupta. Amma maganar Damini gaskiya ce ko akasin haka. Daga baya za mu gane menene ta gani ko kuma menene bata gani ba ta ce wa mutane ta gani, duk za mu gane. Ni a nawa ra'ayin wannan al'amari samsam ko da wasa bai faru a cikin gidan Gupta ba. Mai shari'a, dama ita wannan yarinyar Urmi yarinya ce wacce take fetsararriya.
Ƙarya ne! Urmi ba haka take ba. Kamilar yarinya ce mai aiki tuƙuru.
Ki dakata.
Kana tuhumar ta a bisa.
Ke shiru. Magana nake yi. Wannan yarinya barauniya ce, fetsararriya, kuma ba ta da mutunci. A satin da ya gabata an kama ta tana sata, wanda sanadin haka ne yasa aka kore ta.
Ina!
Daga bisani haka kuma in ma fyaɗe aka yi mata ko kuma zuwa ta rakashe da sauran abokanan shashanshin ta. Menene ruwan gidan Gupta a jiki?
Mai shari'a, yana da ja. Yara huɗu ne suka yi fyaɗe wa Urmi kuma a cikin gida ɗaya. A bisa takardar tuhuma da rahoton binciken 'yan sanda da kuma rahoton likitoci na asibiti waɗanda duk suna nan, shine nake so.
So abubuwa da yawa, Mr. Saxena. Wannan kotu ce, ba majami'a ba ko masallaci inda ake neman biyan bukatu. Hujjoji ne masu ƙarfi ake gabatarwa a nan. Ba kwakwa ko kuma sinkin turaren wuta ba. A cikin wannan kotu na ƙaryata tuhume-tuhume da yawa da zarge-zarge wanda aka yi su akan ƙarya. Mai girma mai shari'a shi ma ya shaida. Yawa malama Damini, lokacin da abin ya faru da kaya jikinta ko kuma babu?
Mai shari'a, na riga na faɗi cewa an yi wannan fyaɗe. Shin wannan tambayar dole sai an yi ta?
Faɗin hakan da kika yi shi yasa nake miki wannan tambayar, da kaya a jikinta sannan ko kuma babu.
Eh, da fari lokacin da na fara ganinta.
Ki daga murya domin bana jin ki, menene kika gani a lokacin?
Da na ganta daga farko, tabbas tana cikin suturarta. Sannan lokacin da na je tare da mijina.
Ba kaya jikinta? Ki magana.
Eh to, a wannan lokacin.
Na ce miki ki daga muryar ki domin ba ma jin ki. Ki daga muryar ki da Allah.
A wannan lokacin da sari a jikinta, amma a yafe yake kawai.
Kenan kina so ki ce rabi da rabin tsirara take, ha? To yawa, gaya min yara hudun me suke yi.
Ina tunanin.
Ba tunanin ki muke so mu ji ba, abin da kika tabbatar za ki gaya mana. Wannan fa magana akan rayuwar yara huɗu ake yin ta. Tabbacin ki za ki gaya mana.
Biyu daga cikinsu suna kusa ne da kanta.
A ina hannayensu suke? Suna kan ƙirji ne ko kuma a kafadu?
Biyu ne suka kama ta, sannan a daidai wannan lokacin hannayenta ne suka riƙe su biyan.
Shi kuma yaro na uku me yake yi?
Shi yana kusa da.
Ki daga murya ki domin bana jin ki, ɗazu ma haka na gaya miki, ki daga murya domin a jiki.
Ɗaya daga cikin yaran yana zaune kusa da kafanta ne kuma ya danne kafan.
Kin ga ki kalle ni yayin da kike magana, kada ki saba da idanunki. Maza ki daga ido ki kalle ni. Kafafuwanta ne yake riƙe da ko kuma katarorinta? Shin da kin san me katarori? Sashen kafa wanda yake a saman gwiwa shine ake kira katara. Saboda haka kafa ya riƙe ko kuma katara?
Katara.
Kenan shi yana riƙe da katararta. To shi kuma yaro na huɗu menene yake yi?
Yaro na huɗu? Shi yana kwance kusa da Urmi ne.
Shi dan ya kasance yana kwance ta ƙasa ne ko kuma dai yana kwance?
Dan Allah kai shiru.
To yanzu ina so ki gaya min, idan na gabatar da wasu samari a cikin kotun nan, za ki iya zakulo waɗannan yara hudun daga cikinsu?
Eh.
Mai shari'a, ina so na gabatar da wasu yara a cikin wannan kotu bisa izininka.
An baka izini.
Yara, ku shigo.
Amma ai yara huɗu ne fa kawai.
To ai daga cikin waɗannan zaki gano hudun. A waccan ranar ana bikin launuka kuma kowa launi ya bata shi haka. Maza ki zakulo su.
To.
Yawa, maza ki zo, ki duba da kyau. Kada ki ji tsoro. Maza kusa ki duba, ki duba a hankali. Wannan yana daga ciki? Na gaba, duba da kyau. Kada ki ji tsoro, ki duba da kyau, ki duba. Na gaba. Ci gaba da duba. Wannan ne?
Ai ba sai ka turo shi ba, ina gani ai.
To wannan ba shi ne?
Mai shari'a, a wacan ranar babu launuka da
Kin ga kowa ya sa haka launukan wannan ranar suke. Kin ga wannan ne?
Mai shari'a, da Allah a gaya mishi ya daina turo su, ni zan duba da kaina.
Wannan ne?
A'a.
Kin faɗi. Wannan ɗan sanda ne Jadab, je ka Jadab.
Ni fa ban ce shi bane.
Ba komi, ba komi, ai mutum ya kan yi kuskure, ya kan yi kuskure. To wannan ba. Duba ki gani, wannan ne shi ne ke riƙe da hannayen. Ki duba ki gani. Wannan ba shi ne ke riƙe da kafafuwan. Kin gane wannan shi ke riƙe da kasarorin? Shi ne wannan.
Da Allah ka ja su, da Allah ka ja su.
To shi kenan, ku je. Ku fita, ku fita duka.
Mr. Chadda, hakan da kai menene kake so ka nuna?
Abin da nake so na gwada shine wannan yarinyar mahaukaciya ce.
Me?
Domin gashi ne daga ganin launuka ta rasa hayyacinta baki ɗaya.
A'a, san
Ba shiri ta fara magana a ruɗe.
Wannan ƙarya
Gaba ɗaya ɗabi'unta sai suka dawo ba na mai hankali ba. Ba ta magana a hankali, sai ihu take yi.
Magana ka ba haka bace.
Mai shari'a, yana da ja. Mr. Chanda yana so ya kawo rudani cikin wannan kotu.
Mai shari'a, ina neman kotu ta bani izini na gabatar da wasu shaidu.
Wani lokaci na ganta tana kallon zanen ado da yake a ƙasa. Sai na lura tana magana ita kadai. Tana ta sambatu haka dai kamar na mahaukata.
Wata riga na kawo mata mai adon launuka a jiki. Tana da launuka sosai. Amma ka wannan mahaukaci ta kama rigar ta yi kace-kace da ita.
Na siyo zare masu launuka daban-daban wanda za ta yi min aiki a jikin rigata. Yadda ta daga ido ta kalle su, tamkar na buɗe mata kwando ne cike da macizai. Nan take ta fara zagina, mahaukaciyar mata.
Mai shari'a, ƙarya suke domin su kare sunan gidansu.
Mai shari'a, hallau zan sake gabatar da wani shaida wanda ba daga gidan Gupta yake ba, baban Damini, Mr. Chandrakant.
Ka rantse a bisa za ka faɗa gaskiya?
Na rantse. Wai shin da gaske ne wannan batu na cewa ‘yarka Damini ba kanta ɗaya ba? Shin haka ne?
Kwarai.
Me?
Kwarai. Eh, wato lokacin da tana shekara 8, tun tana shekara 8 suna wasan bikin launuka a bakin layi. Suna cikin wasan shine aka samu akasi, ta faɗi. Shine hankalinta ya taɓu. Awoyinta 3 a sume. Wato lokacin da ta dawo hayyacinta, sai ta fara wasu irin ɗabi'u da sambatu. Tun daga wannan lokacin ba ma bari ta ga launuka. In ba haka ba sai kaga ta fara gane-gane. Ta fara zayyana wasu
Mai shari'a, a riƙe wannan magana.
Amma dai Damini yarinyar kirki ce. Ya ta kware ce a gare ni. Tana kula da gida da kyau.
Kaga, za ka iya tafiya, jika. Mai shari'a.
Girma alkali.
Wato, Damini yar kirki ce.
Ina addu'a ko wasu iyaye su samu ya irinta. Ba ta taɓa cutar da kowa ya alkali. Ba kuma za ta taɓa so ta cuci kowa ba.
Kaga, mun ji mun gode, ba komi. Je ka. Maza ko? Mai shari'a, wannan yarinyar Damini mahaukaciyar yarinya ce. Kuma a bisa amfani da haka ne maƙiyan gidan Gupta da kuma kishiyoyinsa na kasuwanci suke neman zuba musu da mutunci. Ina fatan tuhuma da ake wa waɗannan yara guda huɗu, kotu ta yi watsi da ita, ita kuma Damini kotu ta tura ta asibitin mahaukata domin ta samu kulawa mai kyau. Na gama magana ta, mai shari'a.
Bayan sauraron bayanan shaidun da aka gabatar, wannan kotu ta yanke cewa Damini a kai ta asibitin mahaukata na gwamnati har na tsawon sati 2 ƙarƙashin sa idon likitoci. Daga bisani kuma bayan an saurari rahoton likita, za a sa ranar sake hallara a wannan kotu.
Ya za ku ci mutuncin Damini haka? Shadda ya ce yau zai sa a kori wannan karan. Kai ne ka ce kada in je kotun nan. Yanzu kuma kana ce min an kai min mata ta asibitin mahaukata? Ni fa na kasa ganewa. Wace gaba ce haka tsakaninku da Damini? Wani zunubi ne ta aikata haka?
Baba, Damini fa matata ce kuma sarkaka ce, kuma ita mutuncin gidan nan ce.
Ka je, je ka dawo da ita. Na ce ka je ka dawo da ita. Mu kuma ka sa a rufe mu. Ka lalata mutuncin gidan nan. Ka lalata komai ka ji daɗi. Ka yi da abin da kake so. Lokacin da kai mutum aure, ba mu duba gidansu ko kuma matsayinsu ba. La'akari kawai muka yi da san da kake mata, sannan muka ɗora muku aure. Yanzu kuma gashi an waye gari ta zo tana so ta zuba mana da mutuncin gida. Kenan kawai sai matsayi muna kallon ta?
Amma fa baba, Damini fa ita ma.
Kaga Shekar. Wannan fada ba wai ana idan a cutar da Damini ba ne. Amma muna yi ne domin ceto mutuncin wannan gidan namu. Abin na ɗan wasu kwanaki ne kawai ɗana. Rahoto kawai za a fitar kan cewar tana ɗan taɓan hankali. Da abin da kuma ta ce ya faru, a gwada san bai faru ba. Shikenan magana za ta ƙare. Sai ka dawo da ita. Ni kai na zan raka ka yayin da za ka je ka dawo da ita. Ya isa haka. Ni fa babanka ne. Na san ka sosai ɗana. Duk wani abin da zai cutar da kai, ba zan bari ya faru ba.
To amma zan iya haɗuwa da Damini?
Daga nan har zuwa tsawon wasu kwanaki ba sai yi ka ganta ba.
Amma me yasa?
'Yan sanda da 'yan jarida sun sa idonsu akan wannan kes ɗin. Saboda haka ba ma so ne a ƙara dagula kes ɗin. Kaga ɗana, wannan abu ne na 'yan wasu kwanaki. Komi zai daidaita.
Daman fa ce idan na ƙarya a kotu za a kori wannan ƙarar baki ɗaya. Kuma da abin da kuka ce in faɗa, na faɗa. Na roƙe ku a taimaka yarinyar nan ta fito. Tana ba asibitin mahaukata. Mr. Chandrakant, ina son gaya maka kwantar da hankalinka. Nan ba da daɗewa ba za ta fito.
Ka kwantar da hankalinka, ka ji ko?
Ah, Mr. Bajaj, maraba maraba, barka da zuwa, barka da zuwa. Yawa na ce kaje kaje, za ta dawo, za ta dawo. Ga kuɗin zama nan, Mr. Bajaj. Mr. Bajaj, Mr. Gupta. Yanzu ya kamata ku manta da abin da ya faru a baya. Domin Damini ba yanzu za ta dawo ba tukunna. Ku yi tunani akan kawunan ku, ku sake haɗa kai. Sannan ku dawo tamkar ‘'yan uwan juna, ‘'yan uwa.
Ni kawai babban burina a cikin wannan abu, ‘'yata ta dawo surukarsu.
Matsawar da Shekar yayi shi yasa na yadda aka ɗaura wannan aure. Mu ma ba da ɗan auren muka ji ba.
Ni musamman sunan ne ma bai mun ba. Damini, walƙiya, ta faɗo kamar walƙiya, ta raba tsakanin ku biyu. Kawu, irin wannan walƙiyar a bayan gidan Cadda, tamkar ƙwarin nan ne masu haske da daddare. Je ka ka taho mana da barasar champagne. Ka ji ko? Ta, bari je.
Maganar da Mr. Chadda ya faɗa ita ce ƙarshe.
A halin yanzu dai na dakatar da Shekar, na faɗa masa cewa Damini tana samun kulawa a can asibitin mahaukata. Amma fa idan ya gane cewa
Tabbas ana ba ta kulawa mai kyau, Gupta. Dukkan wani tsari da shiri wanda za a ƙara haukata Damini a cikin wannan gidan an riga an sanya shi kuma ya fara aiki. Ana nan ana ta suburbuɗa mata wutar lantarki. Za mu ga iya adadin lantarkin da walƙiya za ta iya ɗauka. Shin za ta iya jure su ne ko kuma dai za su ƙare su sheƙe ta? Wato da idona na uku, na ga ƙarshen Damini, na ga bangon littafinta.
Baba zai zo, mama za ta zo, yaya ma tana zuwa. Sannan za su zo. Su kama kitso na su waina su waina su tafi da ni wani gume nisa. Chaka chaka can kas. Chaka chaka can kas. Chaka chaka can kas. Tana juya shi. La ki gani tana juya shi.
Shiru ko kuma mazge ki.
Za ta.
Ta maske ni. Sai na gaya wa mama, ta so ta zane kowa. Kowa sai su yi ta duka na, kuma sai na gaya wa yaya, kuma ita ma ta zo ta rama min. Sai ta yi duka wa kowa.